Fara fa. Bismillah.
Idan ina girki.
أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف المرسلين نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين، وبعد. السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. ‘Yan uwa masu albarka, ina yi mana barka da saduwa a daidai wannan lokaci. Kamar yadda muka ga sanarwa cewa insha Allahu za mu tattauna dangane da waɗansu al'amura waɗanda suke suna da matuƙar muhimmanci ƙwarai da gaske, wanda kusan za ka iya cewa ba don larura ta kusan zama cewa tattaunawa akan wannan mas'alar ta zama kusan ka ce wajibi ba, da babu buƙatar a ce za mu fito mu ƙara yin magana akan wannan al'amari. A cikin 'yan kwanakin nan kowa ya san abubuwan da suke faruwa a tsakankanin kaiwa da komowa da ake ta yi tsakanin malamai, saboda wata mas'ala da ta tashi wadda asalinta magana ce da Malam Abdulwahab yayi, Allah ya ƙara masa lafiya, a nan Kano, saboda wata matsala da take ƙoƙarin faruwa a Kano, malam yayi wasu jawabai. To sai kasance waɗannan jawabai na Malam Abdulwahab ba su yi wa waɗansu daga cikin masu yin adawa da shi daɗi ba, musamman malamai irin su Sa'idu Mai Kwano. Wannan jawabai na Malam Abdulwahab bai musu daɗi ba, sai suka cire ta, suka je suka yi masa cin mutunci da sunan raddi, wanda wannan shine mafarin dukkanin wata fitina. To, a ƙarƙashin wannan ya zama wajibi cewa za mu yi tambihi akan abubuwa guda biyu, daga nan kuma sai mu shiga cikin gundarin jawabi. Faɗakarwa ta farko, ‘yan uwa, da nake da ita gare mu baki ɗaya shine mu sani cewa bayar da kariya ga mutumin kirki lokacin da aka farmaki mutuncinsa ba bisa haƙƙi ba, wannan ba a cewa da shi ƙungiyanci. Ko da wasa wannan ba ƙungiyanci sunansa ba. Mutumin kirki haka kawai bai ji ba bai gani ba, saboda ya yi wani abu da kai a fahimtar ka wannan abun kuskure ne, ko bai halatta maka mutuncinsa ba, bai halatta maka mutuncinsa ba. In ko ka afka masa cikin mutuncinsa, ba laifi ba ne, ba ƙungiyanci ba ne ba wani ya fito ya bashi kariya. Manzo Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam shine babban abun koyi a gurinmu. Mun sani cewa babu irin zambo da cin mutunci da mushrikai kafirai ba su yi masa ba, sallallahu alaihi wa alihi wa sallama. Amma tare da haka bai taɓa fitowa shi a kankin kansa ya ba wa kansa kariya ba, sallallahu alaihi wa sallama. Baya kare kansa, baya ba wa kansa kariya idan wani ya taɓa shi. Amma mun sani cewa Annabi sallallahu alaihi wasallam bai taɓa hana wasu daga cikin sahabbansa su yunƙura za su ba shi kariya ya hana su ba, kuma bai taɓa ba.
Sallallahu alaihi wa alihi wasallama. Shi yasa zamu ga da akwai hadisin Nana Aisha radiyallahu anha, riwayar al-Imam Muslim da yawancin sa cikin malaman hadisi sun rawaito cewa lokacin da mushrikai suka yi wa manzo Allah sallallahu alaihi wasallama zambo, Hassan ibn Thabit yazo zai musu raddi, zai mayar musu da martani a madadin manzon Allah sallallahu alaihi wasallama. Annabi bai hana shi ba, kai bal addu'a ma manzo Allah sallama ya dinga yi masa, yana cewa da su kai musu raddi, ka ba su amsa Hassanu, mala'ika Jibrilu yana tare da kai. Annabi sallama ice da shi ba su amsa Hassanu, mala'ika Jibrilu na tare da kai. Ma'ana Annabi sallama ya ƙarfafa Hassan ibn Sabit gurin mai da martani ga waɗanda suka taɓa martabar manzon Allah. Hassan ibn Thabit yake cewa da su, yace hajauta Muhammadan fa ajabtu anhu, yace kayi wa manzon Allah zambo, fa ajabtu anhu, to yau ni kuma gani na fito zan ba da amsa a madadin manzon Allah. Yace gani zan ba da amsa a madadin Annabi Muhammadu. Hajauta Muhammadan fa ajabtu anhu wa inda Allahi fi dhakal jaza'u, yace wannan sakamako na a gurin Allah. Sai yace hajauta Muhammadan barran hanifan, yace Annabi Muhammadu wanda ike bawa mai cikakkiyar da'a ga Allah, bawa wanda yake ya karkace wa kowace irin barna, mutumin kirki, shi za ka yi wa zambo? Sai ya ce Rasulallahi, to ka sani shi ɗin manzan Allah ne, shi matuhul wafa'u. In ana magana akan tadarsa da ɗabi'arsa, daga cikinta da akwai alwafa'u, cika alƙawari. Ma'ana su da ike wa martanin su ba masu cika alƙawari ba ne. Almuhim anan za mu ga Hassan ibn Thabit ya ba da kariya ga manzon Allah sallallahu alaihi wasallama lokacin da waɗansu suka taɓa shi, kuma manzon Allah bai hana ba. Kai kayo ƙasa, ka dawo ƙarnin tara, zaka ga da akwai wani malami da aka yi ana cewa da shi Al-Ala'ul Bukhari. Al-Ala'ul Bukhari ya rusu shekara ta 841. Yana daga cikin masu tsananin gaba da kiyayya ga Sheikhul Islam Ibn Taymiyyah. Baya ƙaunar Ibn Taymiyyah. Sai da ta kai shi ga ya fassaka, ya ce Ibn Taymiyyah zindiki ne, fasiki ne, kafire ne. Kai tsananin gabar Ala'ul Bukhari ga Sheikhul Islam Ibn Taymiyyah sai da ta kai shi ga cewa ba wai Ibn Taymiyyah din ba, wallahi ko musulmi ya kalli Ibn Taymiyyah yace da shi Sheikhul Islam, shi ma ya dawo kafiri. Ya fada cikin mutuncin Ibn Taymiyyah, ya zage shi, ya ci mutuncinsa. A lokacin sai aka samu Ibn Nasiruddin ad-Dimashqi wanda ya rasu shekara ta 842, ya zo ya ba da kariya wa Sheikhul Islam Ibn Taymiyyah daga wannan hujumi da wancan ɗan bida'i masa. Ya sa wa littafin suna Ar-Raddul Wafir ala man za'ama bi anna man samma Ibn Taymiyyah Sheikhul Islam kafir. Yayi raddi, yace cikakken raddi ga duk wani wanda ya riya, duk wani wanda ya riya wa kansa cewa wanda yake riyawa cewa wai in ka ce duk wanda ya ce wa Ibn Taymiyyah Sheikhul Islam ya zama kafiri. Yanzu Ibn Nasiruddin Dimashqi da ya fito ya bada kariya wa Sheikhul Islam Ibn Taymiyyah saboda taba masa mutuncin can da Ala'ul Bukhari yayi, waye ya taba cewa Ibn Nasiruddin yayi kungiyanci? Ba kungiyanci bane ba, wannan abu ne da yake da asali a addini. Ga Hassan can ya kare manzo Allah sallama. Kuma haka in ka biyo tarihin salaf zaka ga ɗalibai na ƙasa ba su gushe ba suna ba da kariya ga malaman su na sama. Ka dawo nan ƙasa Najeriya, ka dawo ƙasar Afirka, muna da Shehu Usman Dan Fodiyo. Shehu Abdullahi Gwandu ya ba mu labari a cikin littafinsa Tazyinul Waraqat. Farko farkon da awa Shehu Usman Dan Fodiyo ba shi da aiki sai karantar da mutane addini, karantar da su alkitabu was sunna. Can daga ƙasar Maiduguri, ƙasar Borno Maiduguri, Wani malami ana cewa da shi Gwani Mustafa Albarnawi ya aiko ɗan aike yayo takakkiya daga Maiduguri ya zo har ƙasar Sokoto gurin Shehu Usmanu ɗan Fodiyo da takarda kunshe da martani ga Shehu Usman ɗan Fodiyo akan abin da aka kai masa labari akan Shehu Usman ɗan Fodiyo, kuma ba gaskiya ba ne. Shehu Abdullahi Gwandu ya ba mu labarin a cikin littafin Tazyinul Waraqat. Idan ka buɗe shafin sa na 44 zuwa shafi na 43 da 4 da 5, wannan malami aiken da ya turo aka yi wa Shehu Usman ɗan Fodiyo ƙararai kama sunan Shehu ɗan Fodiyo malamin, yace alaika minna tahiyatun mubarakatun shamamna miskan wa sukkan man yalaquna. Sai yace ayabna Fodi, ya kai ɗan Fodiyo, kum ka tashi, tunzir ulil juhala, ka je ka dinga wa jahilai wa'azi. Ma'ana Shehu ɗan Fodiyo baya wa'azi. Ka duba alheran da ɗan Fodiyo yayi, ka duba karance-karancen da ɗan Fodiyo yayi, ka duba ilim, ka duba ɗaliban da Shehu Usman ɗan Fodiyo yayi. Amma wani daga gefe daga wani gari ya aiko da sako a kawo ɗan Fodiyo wai ya tashi dinga yi wa jahilai karatu. Yanzu idan Shehu ɗan Fodiyo bai zama mai karantar da marasa ilimi ba, wai karantar da jahilai? Amma haka mutumin nan ya aiko ya ce ayyabna Fodi, ya kai ɗan Fodiyo, qum tunzir ulil juhala, ka tashi ka dinga karantar da jahilai, ka dinga musu wa'azi, la'allahum yafqahuna ad-din wad-duna. Yace muna fatan in kai haka za su fahimci addini. Yace famna ziyarata niswanin liwa'azika, ka hana mata zuwa wa'azinka kai ɗan Fodiyo. Idh khaltur rijali bi niswanin kafashina, domin wannan abin da kai ɗan Fodiyo kake yi na cakuɗa maza da mata a gurin wa'azinka ya ishe ka abun kunya. Abin da ya gaya wa Usman ɗan Fodiyo kenan, wai abin da yake yi abun kunya ne, yana cakuɗa maza da mata a gurin wa'azinsa. Sai ya ce la taf'alan ma yu'addi lil ma'aibi, yace kai ɗan Fodiyo ka ji tsoron Allah, duk abin da yake kaiwa zuwa ga fadawa cikin aibu kar ka aikata, ka kiyayi kanka. Wannan mummunar magana ga Yaushe Usman ɗan Fodiyo, amma fa duk ƙarya ne. Yana can ƙasar Borno, kawai labari ne makiya suka kai masa, bai tsaya ya bi diddigin menene gaskiyar labarin ba, kawai ya gina hukunci akan sa, yake ɗan Fodiyo hukunci. Yace kai ɗan Fodiyo la taf'alan ma yu'addi lil ma'aibi, duk abin da yake kaiwa zuwa ga aibi kaka dinga aikata shi ɗan Fodiyo. Idh lam ya'muri Allahu aiban kana yuzina, domin duk abin da yake aibu ne wanda zai cutar da mu a musulunce, Allah subhanahu wata'ala bai yi umarni da shi ba. Ya aiko Shehu ɗan Fodiyo wannan zancen. Budar bakin Shehu Usmanu ɗan Fodiyo wanda iyo masa aiken sa'ansa ne, dan yana ganin tsayin su ma ya kai ɗaya, shi yasa yayi rubutun ya aiko shi a kawo ɗan Fodiyo. Amma da yake kasan a musulunci a tsari na shari'a ya halatta ba laifi ba ne na ƙasa ya amsa wa malaminsa ko da na sama ne yi magana. Shehu Usman ɗan Fodiyo sai ya kalli ɗalibinsa Abdullahi Gwandu ƙaninsa, sai ya ce kai Abdullahi, anta aula bi ijabatihi an abiyatihi, ai kai ne ka fi cancantar ka bashi amsa akan wayannan baitukan nasa, mu mun wuce gurin. Me amfanin ni ɗan Fodiyo na yi training ɗin ɗalibai irin ka, yanzu wani saboda sa'a na ne ya taɓa ni a ce ni ake jira in bashi amsa. Yace kai Abdullahi Gwandu, anta aula bi ijabatihi an abiyatihi, tashi kai kanina je ka bashi amsa. Kaga yasa ɗalibinsa ibada amsa wani sama da shi, ba kuskure ba ne, ba a cewa da wannan kungiyanci. Yace da shi kai Abdullahi tashi ka ba su amsa. Abdullahi Gwandu yace sam'an wa ta'atan, a take na ce Shehu Usman dan Fodiyo na an ji an gama. Yace an ji an gama. Shehu Usmanu shine je ya rubuta wayannan baitukan nasa shahararru wanda yake cewa ya ayyuhal ladhi qad jaa yurshiduna, ya kai wannan wanda yazo yace zai mana wa'azi zai shirye da mu ta farkin daidai. Yace sam'an lima qulta, mun ji me kace, fasma anta ma qulna. Yanzu nan ɗalibi ne yake bada kariya wa malamin sa. Yace sam'an lima qulta, mun ji me kace, fasma anta ma qulna, to mu ma ka ji me zamu ce. Yace nasahata juhudaka, ka iya ƙoƙarin ka gurin yin nasiha, a iya fahimtar ka da labarin da izo maka, kai magana da ka gaya mana nasiha kai.
Abdullahi Gwandu ce lakin laita tu'ziruna, ice sai dai kash ina ma kayi mana uzuri, wa qulta subhana hadha kana buhutana. Lokacin da aka kawo maka labari mara kyau akan mu, aka ce da kai mun yi kaza mun yi kaza, muna cakuɗa maza da mata, muna yin abin da yake aibu ne, ice wallahi ina ma lokacin da aka kawo maka wannan labarin ka ce wannan ƙarya ce aka yi su Shehu Usman Dan Fodiyo, ba halin su ba ne. Yace inna shayatina, abin da yake faruwa shine shaidanin mutane, in ja'u li majlisina, idan suka zo majalisin mu na karatu, hum yabuthuna su alqawli tughyana, zuwa suke suna yaɗa miyagun maganganu na ƙarya akan mu. Kaman ka ce su Malam Abdul Wahhab mutan kirki malaman sunna, in suka faɗi wata magana sai irin su mai kwano da makamantansu sai su ɗauki wannan magana su mata mummuna fassara. Saboda haka Abdullahi Gwandu haka ya tashi ya bada kariya wa sharrin da aka ƙoƙarin alika wa Shehu Usman Dan Fodiyo. Amma ba za ka taɓa jin wani wanda yake da alaka da ilimi ya kalle shi ya ce yayi ƙungiyanci ko ya zage shi ko ya aibata shi a sakamakon wannan ba, domin bai saba wa musulunci ba, daidai ne. Kai ƙara sakowa ƙasa a nan ƙasar mu, a nan ƙasar kai a nan Kano, da akwai wani zindiki da aka taɓa yi wanda ya rubutu ya ce wa Sheikhul Islam Ibn Taymiyyah nasibi ne, ma'ana Ibn Taymiyyah baya ƙaunar Ahlul Baiti. Yace Ibn Taymiyyah maƙin Ahlul Baiti ne. A nan ƙasar aka samu malami, Malam Rabi'u Rijiyar Lemu hafizahullah, ya rubutu ya sa masa Atufatus Saniyya fi daf'in nasbi an Sheikhul Islam Ibn Taymiyyah. Ya rubuta littafi ya bada kariya ga Ibn Taymiyyah, ya tabbatar wa da duniya cewa Ibn Taymiyyah ba nasibi ba ne. Wannan me yayi a nan gurin? Ya bada kariya ne ga malamin sunna Ibn Taymiyyah. Kungiyanci yayi. Ashe yana daga cikin ɗabi'a, ba kuskure ba ne ba laifi ba ne ba, idan aka farmaki mutuncin malamin sunna, ɗalibansa ko na ƙasa da shi ko tsarekunsa su fito su ba da kariya a madadinsa, su ba da amsa. Yabo ko suka, karɓa ko rashin karɓa, yana da alaƙa da wanda izo ba da amsan nan me ya ce, gaskiya ya faɗa ko ƙarya ya faɗa. Amma maganar aiwa Malam Abdulwahab abu, kuma a ce dole Malam Abdulwahab ake jira sai idan shi ne ya ba da amsa, to muna ba da albishir ga 'yan uwa su sani cewa wallahi wallahi Malam Abdulwahab ba zai tanka kalma ɗaya daga cikin waɗannan maganganun da ake yi ba. Kalma guda ɗaya ba zai taɓa tanka ta ba. Ya wuce wannan gurin. Malam Abdulwahab da furfurarsa da dattijantakarsa da mutuncinsa ya fito ya dinga musayar yawu yana ya wuce wannan gurin. Yana da ɗalibai waɗanda za su tsaya masa a bagiran wannan, kamar da Shehu Usman Dan Fodiyo yake da su Abdullahi Gwandu da suke tsaya masa a wannan bagire, kamar da su Hassanu suke tsaya wa ma'aikin Allah a wannan bagire, kamar yadda irin su Ibn Nasiruddin Dimashqi suka tsaya wa su Ibn Taymiyyah a wannan bagire. To ba buƙatar a ce kuma malam sai in ya fito, ba zai fito ba. Wannan kawai mu sani a cikin wannan a rubuce, malam ba zai ce komai akan wannan al'amarin ba. Wannan shi tace tambihi na farko. Tambihi na biyu, na daga cikin sharrin da mai kwano yayi, ya ɗauki maganar Malam Abdul Wahab wadda asalinta kira ne zuwa ga mutanen da suke daura da Malam Abdul Wahab a cikin garin Kano, saboda wannan fitina da na yi mana ishara da cewa tana shirin faruwa, ta kawo lecture kusa da masallacin Usman bin Affan ranar tafsiri, kuma aka zagi Malam Ja'far a gurin, za a haifar da fitina. A sakamakon wannan Malam Abdul Wahab yi wannan kira, wannan mutum mai kwano ya zo ya canja wannan magana, ya ce Malam Abdul Wahab ya ce ‘yan bidiya ‘yan uwansa ne. Wanda a hakika idan ka kalli maganar Malam Abdul Wahab tana nan a media har yanzu tana yawo, ba magana coge ko cire ko wani abu. Duk wanda i koma i saurari maganar Malam Abdul Wahab a farkonta zai ji ba wai ya kira ne zuwa ga Tijjanawa da Kadirawa kaɗai ba. Mutum biyar Malam Abdul Wahab ya kira a cikin maganarsa. Ya ce yana kira ga Tijjanawa, ya kira Kadirawa, Ya kirawo 'yan boko, ya kirawo 'yan gargajiya, sannan ya kirawo 'yan izala. Mutum biyar ya kira, sannan sai ya ce da su addinin Allah shine abu Allah abu manzon Allah. Kaman kai ka ce mai shela ne a gurin zancen sa ice ya ku 'yan uwana mutane ko ya ku 'yan uwana musulmi, abun bi shine Allah da manzon Allah. Duk ma'anar ɗaya ce, domin iya waɗannan da suke daura da malam da su yake magana. Yace yana kira ga Tijjanawa, yana kira ga Ƙadirawa, yana kira ga 'yan boko, yana kira ga 'yan gargajiya, sannan yana kira ga 'yan izala. Sai ce da su addinin Allah fa ba ƙungiya ba ne, abin da ake buƙata shine ka bi Allah ka kaɗaita shi da tauhidi, ka bi manzon Allah, ka bi sunnarsa, ka fifita shi akan kowa, ka so ahlul bait, ka so sahabbai. Wannan kiran yayi ga waɗannan nau'in mutane guda biyar. Amma mai kwano lokacin da izo zai fara bayar da martani, wanda duk wanda ibiyo bayan raddi ga Malam Abdulwahab ya dora ne akan abin da mai kwano yayi. Sai ya cire 'yan boko da malam ya ambata, sai ya cire 'yan gargajiya da malam ya ambata, sai ya cire 'yan izala da malam ya ambata. Domin idan ya jera su a siyaki, ma'anar da yake son ya fitar ta cewa Malam Abdul Wahab yana nufin 'yan Tijjaniya su ma 'yan uwansa ne, addini iri ɗaya suke da abubuwa, ba za ta fito ba. Sai ya guntule wa'annan sunaye, wannan rukunin mutane guda huɗu, guda uku da malam ya ambata, sai ya faɗi iyaka guda biyu dan su ne kaɗai za su biya masa buƙatarsa. Al'umma kuma suka yi gini akan haka wasu. Amma magana Malam Abdul Wahab ka koma ka saurare ta, ka ji kiraye zuwa ga nau'in mutane guda biyar, dan ka gane kawai kira ne ga mamman kira ga kowa. To amma mun san ba ma mu ba ma zage-zage, ba ma hayaniya. A babin misali, mu kaddara musu, mu ba su dama ma, mu ce abin da kuka faɗa na cewa Malam Abdulwahab ya ce ‘'yan ɗariƙa ‘'yan uwansa ne, mu kaddara ma hakan ya faɗa yana nufin ‘'yan uwansa ne na musulunci. Ga Shaikhul Islam Ibn Taymiyyah ya ce wa ‘'yan ɗariƙa ‘'yan uwansa na musulunci. Dan Allah muna jiran duk wanda aibata Malam Abdul Wahab saboda ya ce ‘'yan uwa ‘'yan ɗariƙa, ‘'yan uwa ‘'yan uwa Tijjanawa, da mana ‘'yan uwa na musulunci, ‘'yan uwa Ƙadirawa, da mana ‘'yan uwa na musulunci, ya aibata Malam Abdul Wahab. Dan Allah muna ƙalubalantarsa ya zo mu ji matsayinsa akan maganar Malam Ibn Taymiyyah, kuma ya faɗi irin abin da Malam Abdul Wahab ya faɗa. Duk wanda ya koma tarihin Sheikhul Islam Ibn Taymiyyah zai ga daga cikin 'yan ɗariƙa sufaye mafiya sharri gurin cutar da Ibn Taymiyyah da akwai wani alƙali ana cewa da shi Ibn Makhluf. Alƙali ne da ya cutar da Ibn Taymiyyah, kuma ɗan ɗariƙa ne cikakke, sufi ne na masifa. Duk wata aƙida da ka sani ta sufanci Ibn Makhluf yana da ita. An taɓa zuwa zaman kotu, ina tunanin shekara ta 707 ne ko wani abu mai kama da haka. Ibn Makhluf da aka zauna zaman shari'ar, ba ma a tattauna ba, Ibn Taymiyyah kawai tambaya yi, ya ce wane ne yake karata? Ibn Makhluf ya ce shi ne. Ya ce kuma wane ne alƙalin da zai mun hukunci? Ibn Makhluf ya ce dai kuma shi ne. Shi ne mai ƙararsa kuma shi ne alƙalin ƙarar. Ka duba zalunci. Ibn Taymiyyah ya ce to ai babu adalci kenan. Wannan babu adalcin da ya faɗa ko tattaunawa ba ba, sai aka shirya, sai aka wuce da Ibn Taymiyyah gidan kurkuku. Dan ka gane irin tsananin kiyayya da take tsakanin Ibn Makhluf da yake yi Ibn Taymiyyah da da'awar Ibn Taymiyyah. Duk aqida da ka sani ta Ahlus Sunna ta Ibn Taymiyyah, Ibn Makhluf makiyinta ne. Akan mas'alar istiwa'i sai da ya daura Ibn Taymiyyah a kurkuku. Amma in ka koma cikin littafin Al-Uqudud Durriya, shafi na 298, zaka ga Ibn Makhluf da bakinsa yake faɗa, yake cewa lam nabqa mumkinan fi sa'i fihi. Yace abin mamaki ga Ibn Taymiyyah, wallahi ba mu taɓa samun dama Dama ta cutar da Ibn Taymiyyah ba mi wasa da ita, wallahi sai mun cutar da shi. Yace walamma qadura alaina afa anna. Amma lokacin da Ibn Taymiyyah shi ya samu dama akan mu, aka ba shi damar ya kashe mu, fatawa kawai wani sarki ya nema ta Ibn Taymiyyah, fatawa ya nema ta Ibn Taymiyyah ba. Yace masa me kake gani ya kamata mu yi da wayannan malaman su Ibn Makhluf? Jira yake kawai ya ce ya halatta a zubar da jinin su ya je kashe su. Sai Ibn Taymiyyah ya kalle su, 'yan ɗariƙa ne, sai ya ce waɗannan idan ka kashe su a daular ka za ta zama babu sauran malamai. Ya yabe su, ya ce wannan in ka kuskura ka taɓa su, billahi la ilaha illa huwa, ka daular ka ta dawo babu malaman musulunci. Ibn Makhluf da kansa ya faɗi wannan magana. Amma bari ka ji wani abu da Ibn Taymiyyah ya faɗa akan malaman ɗariƙa, akan shi Ibn Makhluf ɗin, a cikin Majmu'u Fatawa juz'i na 3 shafi na 271, yana magana akan garin Dimashqa. Sai Ibn Taymiyyah ya ce wa ana wallahi min a'zamin nasi mu'awanatan ala itfa'i kulli sharrin fiha. Yace ni Ibn Taymiyyah ina yan gaba gaba a cikin mutane gurin kashe duk wani sharri da muka ga ya tunkaro garin Dimashqa. Yace wa fi ghairiha, haka wasu garuruwan ma ba iyaka garin Dimashqa kaɗai ba, in dai muka ga sharri ya tunkaro muna shiga gaba gurin mu ga mun tunkuɗa wannan sharrin kada ya shigo mana gari. Wa iqamatu kulli khair, wa iqamati kulli khair, sannan muna gaba gaba gurin tabbatar da cewa alheri ya shigo cikin wannan gari namu na Dimashqa. Sai Ibn Taymiyyah ya ce wa Ibn Makhluf, kaga Ibn Makhluf law amila mahama amila, ya ce duk koda ya aikata duk abin da ya aikata na cutar da shi da ɗariƙarsa da sufancinsa da menene da menene, ya ce wallahi ma aqdiru ala khairin, bazan taɓa samun ikon yin wani alkhairi ba illa wa a'maluhu ma'ahu. Yace wallahi sai na gayyaci Ibn Makhluf ya zo mun yi wannan aikin alherin tare da ni da shi. Wancan fa Ibn Makhluf ba da yake cewa lam nabqa mumkinan fi sa'i fihi, yace wallahi bamu taɓa samun gaba cutar da Ibn Taymiyyah mun ƙyale ta wannan damar ta wuce ba sai mun cutar da shi. Dan ɗariƙa ne, sufi ne. Ibn Taymiyyah yace na rantse da Allah ma aqdiru ala khairin, ban taɓa samun ikon yin wani alkhairi ba illa wa a'maluhu ma'ahu, face sai na yi wannan aikin alherin tare da wancan Ibn Makhluf ɗin. Wala a'inu alaihi aduwahu qattu, kuma wallahi bazan taɓa kuma ban taɓa taimakon wani mai cutar da shi a kansa ba. Wala haula wala quwwata illa billah. Yace Allah ya tsare ni in wannan. Yace hadhihi niyyati, wannan ni ita ce abin da yake cikin zuciyata. Wa azmi, kuma wannan shine abin da yake cikin azamata. Sai ya ce ma ilmi bi jami'il umuri, tare da cewa duk abin da Ibn Makhluf yake min na sani. Fa inni a'lamu, domin ni Ibn Taymiyyah na san cewa anna shaytana, cewa shaytan yanzahu bainal mu'minin, me zuga wuta ne ta rikici da fitina a tsakanin mu'minai. Yana baka labari fa akan su Ibn Makhluf, sufaye ne, ɗan ɗariƙa masu cutar da da'awar sunna. Amma Ibn Taymiyyah yanzu gashi yana cewa da su shedan yana zuga jirgin wuta a tsakanin mu'minai, dan haka ni ba zan yi gaba da Ibn Makhluf ba, kuma ba zan taimaki makiyinsa ya cutar da shi ba. Yace ba zan taɓa yin gaba da Ibn Makhluf ba. Ma yace ma ilmi bi jami'il umuri fa inni a'lamu anna shaytana, domin ni na san cewa shaydan yanzagu bainal mu'minina, yana yin ziga zigi ne tsakanin mu'minai. Walan akuna aunan lishaytani, sannan ni ba zan zama mai taimakawa shaydan ba ala ikhwani almuslimin, a gurin cutar da ƴan uwana ba musulmi. Ga Ibn Taymiyyah ya ce da su Ibn Makhluf ikhwanuhul muslimin, ƴan uwansa musulmi. Dan Allah wanda ya ce Malam Abdul Wahhab ya zama dan bid'a saboda ya ce ƴan uwa ƴan ɗariƙa, ƴan uwa ƴan Tijjaniya, 'yan uwa Qadirawa, 'yan uwa Tijjanawa, saboda haka ya zama dan bid'a. Dan Allah wannan maganar da Ibn Taymiyyah ya kalli su Ibn Makhluf ya ce da su muminai, ya ce da su ƴan uwansa musulmi, wa ka taɓa ji ya ce da shi ya zama dan biɗa? Kai wa ka taɓa ji ma ya aibata shi akan wannan abun? Tare da in ka koma tarjama Ibn Taymiyyah zaka san wa Ibn Makhluf alƙali ne da irin cutarwar da yau Ibn Taymiyyah.
Amma yau ga Ibn Taymiyyah yana cewa walan akuna auna li shaytani ala ikhwani almuslimin, a siyakin zance akan Ibn Makhluf. Ka taba jin wani ya zagi Ibn Taymiyyah akan wannan? Ashe ɗaukan kawai zancen malami a ce wai saboda ya ce ina kira ga ƴan uwa Tijjana, ƴan uwa Kadirawa, wai a mai da shi gaba ko bagiran da za a kafirta malami ko a bar da shi. Da Allah muna son mu ji matsayin su akan Ibn Taymiyyah akan wannan. Mu ji sun fito sun ce Ibn Taymiyyah ma ya zama dan bid'a. Sannan su kawo wanda ya ce idan ka kalli dan dariƙa ma ka ce dan uwana wane, kawai ka zama dan bid'a. Da Ibn Taymiyyah ya ce wa su Ibn Makhluf ya ce da su ƴan uwansa. Saboda haka malam mai kwano, ku ji tsoron Allah, ku daina canja maganar bayin Allah da ke take dan ku biya bukatunku. Saboda haka a taƙaice ƴan uwa, wannan shine tambihai guda biyu da na ce zan mana. Yanzu kuma za mu shiga cikin gundarin jawabi. Daga cikin jawaban da suka biyo baya na maganganun da aka yi akan Malam Abdul Wahab, da akwai malamin da ya ɗauki wata gaba ta maganar Malam Abdul Wahab a sakamakonta, saboda labari abin da Malam Abdul Wahab ya faɗa a bisa yaƙini da yake da shi da fahimta da yake da shi akan haƙiƙar al'amari, ta saba wa abin da waƙi'i a gurinsa yake. Malam Abdul Wahab ya ce wasu ƴan uwa sun samu meshi sun ce da shi abin da ya kuskure ne. Sakamakon wannan magana, shi a gurin iya iliminsa ya san cewa babu wani wanda ya tattaki ya zo gurinsa ya ce malam abin da kai kuskure ne. Sakamakon wannan sai ya hau mimbari, sai ya dinga gaya wa Malam Abdul Wahab cewa ƙarya kake yi, ƙarya kake tsoho ko da tsoho ko wani abu mai kama da haka, ƙarya kake. Wannan ya dinga cewa Malam Abdul Wahab ƙarya kake. A kima da martaba da mutunci da Malam Abdul Wahab yake da shi a kunne da idanuwan al'umma, wannan kalma bata dace da shi ba a wannan bagire. Sakamakon ta aka ce da shi dan bid'a, imamu ahlul bid'a. Ita ma wannan magana ce ta kuskure. Amma a babin insafi, a babin jawabi da insafi na gaskiya, ma iya cewa idan aka yi awo akan wannan sikeli, in aka yi awo akan wannan sikeli na cewa Malam Abdul Wahab saboda ya faɗi magana wadda a zahirin waƙi'inta kai baka yarda da ita ba, ba haka take a gurinka ba, ta halatta a ce masa maƙaryaci. To shi ma mai maganar ya wannan yana halatta ko yana lazumta idan ya faɗi wani labari wanda yake ya saba da haƙiƙa, ya saba da waƙi'i, shi ma a kalle shi a ce da shi ƙarya yake yi, domin shi ya ba da wannan scaling. Ka faɗi abu wanda ba haka yake ba, an faɗi abu wanda kai agunka ba haka yake ba, ka ce ƙarya ne, ƙarya kake. To fa kai ma kana halattawa ne lokacin da ka ba da labari, sai labarin nan ya zamana ba yadda ka faɗe shi ba haka yake ba, kai ma wanda labarin ya shafa zai iya fitowa ya ce malam ƙarya kake yi, kuma ba za ka zarge shi ba, domin kai ka ba da wannan ka'idar, ka'ida ce kai ka kirkire ta, kai ka ba da ita. A ƙarƙashin wannan za mu yi misali kawai guda biyu. Malam ya yi magana akan maja, mudrakan maja kai tsaye. Malam ya yi jawabai akan maja, ya kira wuta da interfaith, sannan ya kira wuta da cewa ita ce haɗuwa da 'yan ɗariƙa. Sai ambaci cewa a Kano tana da sunaye, ana cewa da ita lajnatu ta'awun bainad du'at ko kuma wani abu mai kama da haka, haka ya ambata. Lajnatu ta'awun bainad du'at ya faɗa, sannan ya faɗi lajnatu du'atus sunna ya faɗa. Yace wayannan su ne maja, wanda a hakikar al'amari yan uwa kwata-kwata al'amarin nan ba haka yake ba. Wataƙila wa'inda suka kai wa malam labarin ba su ba shi daidai ba, ko malam bai ji labarin a daidai ba, sai ya gini akan labarin da aka kawo masa na kuskure ya yi hukunci. Kaga tunda an kawo masa labari ne kawai ya kama, kuma labarin da ya fitar ba haka yake ba, kuma ya gini akan sai gaya duniya.
Yanzu zai zama laifi idan aka ce malam abin nan da ka faɗa ƙarya ne? Ba zai zama laifi ba, tunda shi ya ba da ka'idar a sama. Idan muka ɗauki ƙungiya ta farko wata yi magana a kanta, shine at-ta'awun, majalisut ta'awun. Majalisut ta'awun. Yan uwa, majalisut ta'awun, wannan majalisi ne ake cewa da shi majalisut ta'awun. Majalisut ta'awun gumi ne na mazan jiya, malamanmu na sunna. Da yawa ƴan uwa ba su san labarin nan ba, zai muku amfani. Majalisut ta'awun majalisi ne na gumi na mazajenmu na jiya, wanda suke bin mu haƙƙi, suke bin mu bashi, kada mu tozartar ko mu wofintar da ƙoƙarin da suka yi lokacin da ba ma nan. An samar da majalisar ta'awun baina du'atu salafiyyin a tsakakanin shekarar 1999 zuwa 2003, kusan magana shekara 20 ake maka magana, shekara 20 zuwa 22 da uku, a tenuwar mulkin Rabi'u Musa Kwankwaso na farko a jihar Kano. A wannan lokaci aka samar da wannan majalisi, sunansa Majalisu Ta'awun Baina Du'atu Salafiyyin, wanda dalilin da isa a wannan lokaci aka ƙirƙiri wannan majalisi dalilai ne kamar haka. Na farko, Ahlus sunna sun fara fuskantar ƙalubale daga gwamnati ta yadda aka fara ƙwace musu masallatai, aka fara hana masallatansu in sun gina aje a ƙwace ko a rushe, aka fara hana Ahlus sunna yin lakca da wa'azi a jihar Kano. Ya zamana Ahlus sunna suna da fuskantar matsaloli da ƙalubale lokacin da ake wa'azuzzuka. Akwai waɗanda ba su da cancanta na su fito su yi wa'azi suke. Saboda haka da akwai buƙatar a saiti wa harkar da'awa, ya zamana duk wanda zai fito ya magana ya cancanta da yi magana, ko kuma alal aƙalli in zai magana ba zai wuce iyakar da ya kamata a ce akan ta zai magana ba. Samar da saiti tsakanin masu da'awa da kuma gyara masu yi wa harkar ilimi shigogo shigogo. Wannan yana daga cikin dalilin da isa aka yi wannan majalisar ta'awun. Sannan kuma abin da ya shafi tsara lakcoci da bitoci da yawon wa'azuzzuka a cikin ƙauyuka da lokuna da saƙo na gari. Wannan shine dalilin da yasa aka yi majalisar ta'awun a wannan lokacin. A mafi kusa abin da 'yan uwa za ku iya cafawa, za ku iya tuna wata lakca da aka yi ta Malam Jafar ta ƙarshe-ƙarshe, gwagwarmaya tsakanin ƙarya da gaskiya. Wannan majalisar ta'awun shine ya shirya wannan lacca. Wannan abu ne da kusan kowa zai iya tuna shi. Amma la Allah kai ka saurari lacca a wannan lokacin, ka ji me tai, ka ji me aka yi a laccar, amma baka san su suke wannan ƙoƙarin ba. Wannan majalisi shi shirya ta. Da sauran waɗansu lakcoci da ka sani shahararru na su Malam Jafar a wancan lokacin, majalisar ta'awun shine yayi ta. Ko in ka saurari lakcar gwagwarmaya tsakanin ƙarya da gaskiya, zaka ji tana da alaka da masallacin Sabuwar Gandu da wane ne. To wa'annan rigingimin su ne aka sa Ahlus sunna gaba, ana ta ƙwace musu masallatai, an hana da a wasu ci gaba. Sai aka yi wannan majalisar ta'awun dan a farfado wa da Ahlus sunna martabarsu a Kano. Waɗanda suka shirya wannan majalisi ko wannan at-ta'awun, babu ɗan ɗariƙa ko guda ɗaya. Kai kana ganin ɗan ɗariƙa zai shiga cikin tafiyar da za a yi lakcoci da Suman Jafar? Babu ɗan ɗariƙa ko guda ɗaya. Kawai wannan shine majalisar ta'awun, kuma waɗannan su ne bayan Allah da suka sadaukar da lokacinsu suka samar da wannan majalisi domin waɗannan manufofin. Wanda daga wannan lokaci da aka yi wannan majalisi, Ahlus sunna suka samu yanci a jihar Kano. Ya zama suna da murya mai ƙarfi, za su buɗe masallacinsu ba tare da sai sun je wani gurin wani sarki ya ba su damar su gina masallaci ba. Suna da damar su je su buɗe lasibika su yi lecture ba tare da an tura musu ko ba ko wani abu ya tsakatar da su ba.
Saboda haka majalisar ta'awun majalisi ne da malaman sunna ne zalla suka haɗa ƙarfi da ƙarfe domin samar da ci gaba da kariya ga sunna a jihar Kano. Daga cikin waɗanda suke su ne waɗanda suke gaba-gaba gurin kafa wannan majalisi, kuma su ne suka gudanar da abin da yake cikinsa. Bara ka ji wasu daga cikin membobinsa, in ka ji ɗan ɗariƙa a ciki ke magana. Da akwai Malam Abba Adam Koki, shine chairman, shine shugaban majalisar ta'awun. Malam Abba Adam Koki yana nan da ransa, Allah ya ƙara masa lafiya. Ɗan ɗariƙa ne. Wannan su ne cikakkun 'yan izala na farko ma a jihar Kano. Malam Abba Adam Koki shine shugaban majalisar ta'awun. Akwai Malam Ja'far Mahmud Adam, Allah ya ji kansa da rahama, Allah ya gafarta masa. Akwai Malam Abdul Wahab Abdallah, Allah ya ƙara masa lafiya, yana nan da ransa. Akwai Malam Abubakar Kandahar, suna cikin wannan majalisi na ta'awun. Akwai Malam, ko in ce professor yanzu, Abdulkadir Ismail, yana cikin wannan majalisar ta'awun. Da akwai Malam Mu'azzam Suleiman Khalid, yana cikin majalisar ta'awun din. Akwai Malam Inuwa Karofi, Allah ya ƙara masa lafiya, yana nan da ransa. Da akwai Malam Nazifi Inuwa, akwai Malam Professor Ahmad Murtada na Jami'ar Bayero. Wa'annan duka ahlus sunna ne. Akwai Malam Mamman Muwadda, yana nan Arika. Akwai Malam Aminu Ibrahim Daurawa. Akwai Alhaji Dr. Bature, Dr. Abdullahi Bature, shine ma kusan za ka iya cewa mai masaukin baki a wannan lokacin. Wa'annan su ne 'yan majalisar ta'awun. Babu ɗan ɗariƙa ko ɗaya, ba su kai su yaƙi ma suke da 'yan ɗariƙa. An kafa ta domin kafa sunna. Su duk wani gata da kake ganin sunna tana da shi a Kano yana da alaka da wannan majalisar ta'awun ɗin. Amma yau gashi an fito da shi da sunansa Interfaith, gashi an fito da shi sunansa Maja, gashi an fito da shi sunansa Taqarubul Adiyan. Yanzu wannan juhud na wayannan bayin Allah da irin alheran da suka samar a jihar Kano, su Malam Jafar, su Malam Abdul Wahab, su Malam Nazifu Inuwa, su wane ne, lokacin suna matasa suka wannan gwagwarmayar, suka samar da wannan structure. Yau rana ɗaya wanda bai san yadda aka yi aka kafa ta baya, aka yi aka samar me tai kawai ya ce da ita ta zama interfaith, maja ce da yan ɗariƙa da yan izala. Babu adalci. Saboda haka majalisar ta'awun majalisi ne na malamanmu na sunna da suka yi gwagwarmaya a Kano, suka kwato wa Kanawa yanci a babin sunna. Yana da kyau mu san wannan. Saboda haka kada mu rudu da wata magana da za a ce majalisar ta'awun shine interfaith. Sakamakon wannan kaji kana wataran a zo ana cewa majalisar ta'awun, ka iya tuna cewa majalisi ne da ya haɗa 'yan ɗariƙa ya cutar da addini. Ba gaskiya ba ne. Ahlus sunna ne zalla a ciki, su Malam Ja'far ne. Kuma abin da isa kwata masallatan ahlus sunna da ake yi, da hana su lakcoci da wa'azi, babu tsari domin gyara wannan aka kafa shi. In kana son cikakken bayani, ka koma wannan littafin na Dr. Sani, Ayyami Ma'ada'iyatul Jalil wa Mufassirut Tanzil a Sheikh Ja'far Mahmud Adam, na Malam Dr. Sani Rijiyar Lemo. Ya yi ishara zuwa ga wani ɓangare na majalisar ta'awun din da wasu ayyuka da ya aiwatar. Saboda haka magana akan al'amura irin waɗannan suna da buƙatar sai ka bibiyi waɗanda suka da alaƙa da abin kai tsaye, su kaɗai za su baka su ce ga abin da ya faru. Wannan ta ɓangaren majalisar ta'awun kenan. Saboda haka magana cewa majalisar ta'awun shine maja, shine interfaith, ba gaskiya ba ne, ƙarya ne. Wannan shine abu na farko. Kaga a wancan muƙabilin, a wancan zance na cewa Malam Abdullahi ya faɗi magana ba haka take ba, yayi ƙarya, ga guda ɗaya. Waccan magana cewa majalisar ta'awun shine maja ba gaskiya ba ne ba. Ɗaya kenan. Na biyu, mu koma batun Lajnatu Du'atus Sunna. Lajnatu Du'atus Sunna wacce Malam Dr. Muslim Ibrahim hafizahullah yake shine jagoranta. Ita wannan lajina lajina ce da a cikinta ita ma babu ɗan ɗariƙa ko ɗaya. Ɗan ɗariƙa ko guda ɗaya babu a cikinta. Sannan ba a gina ta dan Abdul Jabbar ba. Ita ma wannan ba gaskiya ba ne. Domin akwai ta tun kafin ƙadiyar Abdul Jabbar.
Asalinta lajina ce da ta ginu ita ma malaman Kano ta ƙunsa domin kawo gyara tsakanin al'umma ta fuskar abin da ya shafi addini da kuma abin da ya shafi rayuwa. Yau aka ce ga wata ƙungiya ta bid'a ta fito tana yin wata ɓarna, ƙarƙashin wannan lajina za a shirya lakca da za a je a yaƙi wannan bid'a. Shi'a ce, ɗariƙa ce, faira ce, tana yin wannan. Abin da ya shafi zamantakewar rayuwa, taimakon marayu, a'a wani gidan abu aka buɗe na asha, a'a wasu harkoki ake a wata unguwa na ba daidai ba, wani gida ana yin barna, a'a harkar shaye-shaye ne, harkar wane ne, harkar fim, suna yin wannan, su shiga cikin wannan lamari su tsaye a cikin jihar Kano su ga me za su kawo na gyara. Amma ahlus sunna ne zalla, babu ɗan ɗariƙa ko guda ɗaya a ciki, na rantse da Allah. Wannan ita ce lajnatu du'atus sunna a dunkule. Abin da zai zo tunanin mai tunani shine, to menene alaƙar lajnatu du'atus sunna da Abdul Jabbar da kuma Maja? Menene alaƙar lajnatu du'atus sunna da Abdul Jabbar da Maja? Yana da kyau mu fahimci abu guda ɗaya kafin in shiga cikin wannan jawabin. Lamarin faɗa da Abdul Jabbar tun kafin abu a fara maganar Maja ko a fara maganar wane ne, ahlus sunna suna yaƙar Abdul Jabbar a ilmance, suna masa raddi akan ɓarnarsa. Zan ba mu misali guda ɗaya. Wannan littafin Abdul Jabbar ne, sunansa Ihya'ul Aqidatul Islamiyya As-Sahiha ko Al-Islamiyya As-Sahiha, Ihya'ul Aqida. Wannan littafin da Abdul Jabbar ya rubuta, Malam Rabi'u Rijiyar Lemo kanin Dr. Sani ya masa raddi. Kaga raddin Al-Kashif amma fi risalati Ihya'ul Aqida Al-Islamiyya min al-Abatil. Malam Rabi'u Rijiyar Lemo ne yi masa wannan raddin. Ka san da yaushe yi masa raddin? 2010, 2013, yau shekara 20. Shekara 20 da yi. Za ka ga wanda yi masa yi mai taƙadimi. Taƙadimin Malam Ja'far Mahmud Adam. Ka gan shi? Yace Bismillahir Rahmanir Rahim, taqdimu fadilatu Sheikh Ja'far Mahmud Adam. Ka gan shi? Taqdimu fadilatu Sheikh Ja'far Mahmud Adam. Zaka ga tarikh na rubuta taqdimin. A gan shi nan? A tanan miladiya 2003. Tsawon shekara 20. Haka shi ma malam gashi yayi muqaddima. Saboda haka a tsawon wayannan shekaru 20, a tsawon shekara 20 ko fi, ahlus sunna suna yaƙar bid'ar Abdul Jabbar. Mu gane wannan na farko kenan. Abu na biyu yan uwa shine, wai ka san cewa sunan Maja Abdul Jabbar ne ya raɗa shi? Maja, an yi Maja, sunan yanka ne da Abdul Jabbar Kabara shine yanka sunan ya raɗa su. Yana da kyau ka san wannan. Saboda haka gwargwadon maimaita sunan Maja a bakinka, gwargwadon yadda kake nanata sunan yankan da Abdul Jabbar yayi ne. Menene ya faru? Bara ka ji karatun. A shekarar 2014, 13 14, wadan wannan shekarun, sakamakon wani bom da aka yi a gidan sarki lokacin Boko Haram, an yi bom a gidan sarki aka kashe mutane. A lokacin gwamnati ta haɗa wata haɗaka ta malamai wadda aka yi mata suna da Coalition of Ulama and NGOs, su ne Islamic Organizations, su ma wanda ya ƙunshi iyaka malaman Kano zalla. Asalin abin da kafa take nan ici wannan Coalition of Ulama ɗin.
Bom da aka yi a gidan sarki lokacin Boko Haram, gidan sarki nan Kano. Sai aka tashi wannan ƙungiya wacce ta comprising mutane nau'i uku: malaman addini ta kowane ɓangare, 'yan boko, profesawa ne, daktawa ne, malamanmu na jami'a 'yan Kano. Akwai profesawa ne, shine shugaban wannan coalition of ulama ɗin. Akwai 'yan ɗariƙa a ciki, akwai 'yan izala a ciki, sannan akwai 'yan boko, sannan kuma da akwai waɗansu cikin sarakuna haka da masu faɗa a ji a gari. Abin da yasa aka kafa wannan coalition of ulama ɗin da kuma Islamic organizations, tunkarar irin matsalolin ta'addanci da tashin hankali da suke faruwa a cikin gari. Me yasa, wani sakaci aka yi har aka zo Kano aka sa bomb? To nan malamai suka zauna aka kafa musu wannan ƙungiya. Aka ce da su an ba su dama, su suke kusa da al'umma. Malam, kuna jin wani abu a cikin gari, kawo shi coalition of ulama, ku tattauna, ku yi filing, ku kai wa gwamnati, ku ce ga korafi kuna da shi. Wannan shine asalin abin da aka kafa coalition of ulama, ba shine lajnatu du'atu sunna ba. Wannan wani abu ne, incident ya faru na Boko Haram aka kafa. Saboda haka sai ya zama wannan coalition of ulama din sun jibinci lamarin waɗanda suka zama victims lokacin da aka yi bomb a gidan sarki. Marayun tallafi, raba tallafi gare su, kula da waɗansu da suka rasa iyayensu a ciki. Daga nan abin ya yi faɗi, suka koma zuwa Maiduguri. Duk wanda yake bibiyar shafukan Injiniya Bashir, Allah ya ƙara masa lafiya, zai ga yadda ya dinga gwagwarmaya a wannan lokacin. Zaka gan shi a garin Maiduguri da wata riga yalwa suna raba abinci da abubuwa, duk ƙarƙashin wannan tafiya ne. Suka je suna raba abinci da tallafi a garin Maiduguri. Akwai yaran da aka samu a Maiduguri bayan an yi harkar Boko Haram, Kiristoci sun kwashe su, 'ya'yan musulmi ne. Wannan tawagar ita ce ta kwato waɗannan yara daga hannun waɗannan Kiristoci. Wannan shine asalin abin da ya kafa wannan coalition of ulama. To daga nan kuma sai suka dawo suka ci gaba da kula da lamarin cikin gida. Hargitsin siyasa, hargitsin daba, ƙwace, fyaɗe da sauransu. Duka irin waɗannan matsalolin sai kasance wannan coalition yana zama, sai ya tattauna akan ga matsala ta taso a cikin jihar Kano, ga yadda za a yi a warware ta. Ana cikin wannan tafiya, za mu iya tuna akwai wata yarinya 'yar TikTok ta taɓa yin wata fitsara a media, waye waye, aka ga an kama ta an kai ta. Duk wannan coalition of ulama su ne suka yi wannan. Amma kaga ai ba su fito sun ce muku su ba ne. Duk coalition of ulama su suke wannan aikin. A menene yake disturbing Kano, ya za a warware shi? Iyaka abin da ya tattara malamai kenan. To ana nan sai kes ɗin Abdul Jabbar sai ya yi tsami. Abdul Jabbar ta kai ga ya tsallake ga zagin waɗanda yake zagi cikin malamai, ya koma yana zagin ahlus sunna, yana zagin manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, yana kirkirar miyagun maganganu yana jingina su ga manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallama. Ƙadirawa suna faɗa da shi a cikin gida tsawon shekaru. Tijjanawa suna faɗa da shi tsawon shekaru. Ahlus sunna su kwa dama wa'annan mun nuna littafi ma malam wannan sama da shekara 20 da kaza ma Rabi'u ya rubuta shi. Shekara 20. To yanzu ga matsala ta taso yana haifar da abin da ya shafi taɓa martaban manzon Allah sallallahu alaihi wasallama. Wanda aiki ne na coalition of ulama dama sai su duba me yake disturbing Kano. Ku duba, ina mana tahdid, ina gaya mana abin da coalition din ya shafa Kano. Wannan matsala tasa sai ta zo Kano, sai ta zo coalition of ulama cewa muna da complaint akan wane yana disturbing din peace na jihar Kano. Abin ya kai shiga ya taɓa manzon Allah sallallahu alaihi wasallama. Kamar yadda suke yi, sai suka rubuta petition a kansa, sai suka kai wa kwamishinan 'yan sanda na jihar Kano na wannan lokacin cewa ga mutum yana disturbing ɗin al'umma, yana nema ya tada gari, kuma yana taɓa manzon sallama, ga abin da yake yi. Kwamishinan 'yan sanda da aka kai masa ƙara Sai ya gayyato Abdul Jabbar, ya ce ya zo ofishinsa, ya zo za a tattauna da shi. Da Abdul Jabbar ya zo akan tuhumar da ake masa, su waye suke ƙara Abdul Jabbar? Coalition of Ulama. Abdul Jabbar da ya buɗe idansa sai ya ga Coalition of Ulama sun turo delegation na 'yan committees. Sai ya ga a cikin coalition ɗin ga 'yan ɗariƙa suna da complain a kansa iri ɗaya ne, ga 'yan izala, ga 'yan Ƙadiriya, ga wasu daga cikin 'yan boko, dama su ne suke cikin Coalition of Ulama ɗin. Sai ga su ne suka kawo takarda suna tuhumarsa akan abin da yake yi na karantarwa. Abdul Jabbar da idawo majalisinsa zai fara karatu, shine sai ya ambata, ya ce da ya je ofishin kwamishinan 'yan sanda sai ya ga malamai sun yi maja suna so su karya shi. To a nan gurin aka yanke wa kalmar maja cibiya, ana aka raɗa mata suna. Ya ce ya ga malamai sun yi maja a gurin 'yan sanda, sun zo sun haɗu suna so su karya shi, sun kai ƙararsa. To a kes yana hannun 'yan sanda. Abdul Jabbar ya kirawo da wannan haɗaka ya ce mata maja, kuma maja ce ta haɗu don ta karya shi. Alhali muna gaya mana akwai shi coalition ɗin tuntuni. Abdul Jabbar ne yanzu da abin ya zo kansa ya ce masa sun yi maja don su karya shi. To daga nan al'amari ya kai kwamishinan 'yan sanda, aka kai abu shari'a commission, aka shirya muƙabala. Coalition of Ulama, gwamnati za ta yi muƙabala. To yanzu ya za a yi? Eh, tunda za a yi muƙabala, dukkaninmu ne muka kai ƙara, to dukkaninmu ne za mu kawo participants waɗanda za su halarci gurin yin muƙabala da Abdul Jabbar. Ahlus Sunna suna da delegation, 'yan ɗariƙa suna da delegation, 'yan boko suna da nasu. Saboda haka ku Ahlus Sunna su waye za su? To a sannan ne kuma sai kalmar Lajnatu Du'atu Sunna, wanda na mana isharar ita a baya cewa ita dama duba take ina ne matsala ta taso ta fuskar da'awa a Kano, su je su yi maganinta tunda malamai ta tara masu ilimi. A ina ne ake buƙatar a kai ɗauki na harkar hukuma saboda abin da ake yi na baɗala ne ko ɓata tarbiyya, nan ma su kai ɗauki. To a nan gurin sai aka dawo Ahlus Sunna, sai suka aka zo wa Du'atus Sunna ce to aikin ku yanzu ana buƙatar service ɗin ku yanzu shine za a yi muƙabala da Abdul Jabbar, ku kawo nominees waɗanda ku nominating waɗanda za su wakilci sunna a wannan ɓangaren. Su yan ɗariƙa sun je za su ɗauko nasu bisa umarnin gwamnati. Ahlus Sunna a cikin Lajnatu Du'atus Sunna sai suka fitar suka ce da wane da wane da wane su ne za su wakilce mu a gurin muƙabala. Har yanzu ba a haɗu tsakanin ɗan lajnatu du'atus sunna da ɗan ɗariƙa ko guda ɗaya ba, ba a haɗu ba. Shi Abdul can shine ya ce an yi maja a can wancan gurin. To shikenan Ahlus Sunna suka fitar da suna suka ce wane ne zai wakilce mu. Ɗan ɗariƙa su ma suka ce suka kawo nasu wanda za su wakilce su. To a sannan sai aka haɗu da wanda za su wakilci Ahlus Sunna, sai aka je aka shirya, aka je aka yi muƙabala. Wanda lokacin da aka yi muƙabala kowa ya ga menene ya faru. Kuma mumini dai, mumini a cikin jihar Kano, kai a faɗin Najeriya, ba wanda bai farin ciki ba, ba wanda bai Alasan barka ba, ba wanda bai ji daɗi ba. Wannan shine abin da ya faru da yadda Abdul Jabbar ya sa wa abin sunansa maja, da yadda Abdul Jabbar ya sa wa abu suna maja, da yadda al'amura suka zo aka zo kuma yanzu aka zo ana cakuɗa su. To duk abubuwan da suka biyo bayan wannan muƙabala da kuma shari'a sun biyo bayan abin da yake shine asali ne. Asali shine me? An haɗu an kai ƙaran mai ɓarna a Kano, an ɗauki matakin yin muƙabala, an ƙure shi. Daga nan gurin al'umma coalition ya cire hannu. To duk abin da biyo baya a ƙarƙashin natija yake, daidai ko rashin daidai, daɗi ko rashin daɗi, wannan kuma ba zai ruguza alherin da aka yi a sama wanda kowa ya ji daɗinsa ba. Amma yanzu an samu gaɓar da ana son a amfani da reshe a ruguza asali. Za a yi amfani da reshe a ruguza asali. A'a, Bayan an yi muƙabala an gama, gwamnati ta ɗauki matakin shari'a da wannan mutumin, tsakanin gwamnati da lauyoyinta da kuma shi da lauyoyinsa. To me ya faru? Al'umma suna buƙatar su ringa jin update. Yanzu me ake ciki akan shari'a? A ina aka kwana? Mun ji shiru. Za a yi mai hukuncin nan ko ba za a yi hukunci ba? Sakamakon wannan sai waɗansu daga cikin masu da'awa wasu suka yi ijtihadin su, zai iya kuskurewa, zai iya zama daidai. Suka ce tunda tare aka gan mu mun je mun yi muƙabalan nan, to in an tashi za a yi updating mutane akan inda aka kwana akan kes ɗin Abdul Jabbar, to kada a gan mu daban-daban, mu zo tare mu musu bayani don su san eh har yanzu ana tare ba a rabu ba, ko kuma mu in mu kaɗai muka zo muka faɗa za a zaci ra'ayin mu kaɗai muka faɗa, amma aka ji muryar mu tare tunda tare muka yi muƙabala, to magana za ta fi fita. Tare da hakan wasu daga cikin Ahlus sunna ba sa so cikin wanda suke tafiyan ma. Shi yasa lokacin da aka zo aka yi lecture da yan ɗariƙa da Ahlus sunna a guri guda, wasu cikin Ahlus sunna ba su zo ba dan ba su yadda goyon bayan haka. Haka lokacin da su ma yan ɗariƙa suka nemi a je musu dan a irin wannan jawabai a can, ba su goyi baya ba, wasu Ahlus sunna ba su je ba. To amma wannan menene? Ijtihadi ne na wasu, kuma ba shine asali ba, ba shine abin da ya hada ba. Ba shine abin da ya hada ba, kuma ba shine asali ba. Wannan wani abu ne da ibiyo bayan asali da abin da ake so. Wannan a dunkule a taƙaice, wannan a dunkule a taƙaice shine dalilin haɗuwa, shine dalilin yin wancan abu. Kuma dama tun tuni na gaya mana da akwai menene, da akwai wannan coalition of ulama ne. Tunda ya halatta lokacin da waɗansunsu su suka shiga matsala za su ɗauki lauya, lauyoyi su je su kare su, ba musulmi ba. Maja suka yi tsakanin lauyoyi musulmi da kyarna suka kare su. Amma matsalar manzo Allah sallama ita haramun ce da ɗan ɗariƙa da ɗan izala su haɗu gurin ƙwato haƙƙin manzo Allah sallallahu alaihi wasallama. Wannan irin tunani ne. Wannan shine interfaith. Wannan shine interfaith. Saboda haka wannan ita ce matsala ta farko ƴan uwa. Maganar wancan majalisar ta'awun ba shi da alaka da wasu ƴan ɗariƙa ko kaɗan. Haka majalisu wancan lajnatu du'atus sunna ba ta da wata alaka da wasu ƴan ɗariƙa. Wannan kuma bai hana members, wasu daga cikin members da suke cikin ta a kankin kansa su yi ta'ammuli da ƴan ɗariƙa ba, wannan kuma ba zai shafe ta ba. Ita tana nan a matsayinta na lajina ta du'atus sunna da Ahlus sunna a cikin suna ci gaba da aikatar da ayyukan alheri. Amma wani member a cikin ta ya je ya aikata wani abu shi da wani ɗan ɗariƙa, ko ya je ya kulla wata alaƙa da wani ɗan ɗariƙa, wannan kuma ba zai ruguza ita waccan lajina tasu ta Ahlus sunna da suke gudanar da ayyukan alherin su tun tala-tala ba. Shine kawai abin da muke son a fahimta. Saboda haka cakuɗa abubuwa da yin bayani a kansu ba a bisa yadda suke a haƙiƙa ba, wannan kuskure ne. Sai matsala ta biyu shine matsalar wasu dalilai da aka ambata, aka ce su ne dalilan yin ita maja. Aka ce su ne na farko, an ce neman kuɗi ne, neman kuɗi don a karɓi kuɗi, shi yasa aka yi maja ɗaya kenan. Sannan aka ce wai saboda wai gudun kada kai a taɓa ka a kashe ka. Yanzu wannan maganar idan aka kai ka gaban alƙali zaka kawo dalilai akai akan cewa an zauna gaban abin da yasa aka yi wannan coalition of ulama, wanda shi Abdul Jabbar ya kalle shi ce da shi maja saboda sun kai shi ƙara, ka ce dan a karɓi kuɗin gwamnati aka kafa shi. Za ka karɓi kanka kawo dalili, abin da ake cewa da shi evidence, concrete evidence, wanda ba zai ce ce kayi ƙarya akai ba. Mutum nawa ne wa'anda gwamnati ce ta gina musu masallacinsu? Gwamnati ta ɗan kuma ta ɗan bid'a ma ta gina masallacin da suke ciki. Ya halatta su wa'annan in ma harkar karɓar kuɗin ce, wannan ita ta halatta. Alhali abin da aka faɗa ma ba gaskiya ba ne ba, ba haka ba ne. Saboda haka ƴan uwa yana da kyau mu fahimci wani al'amari guda ɗaya. Wallahi, wallahi al'azim, cin mutunci baya haifar da ɗa mai ido. Fitina da tada zaune tsaye da rigingimu ba alkhairi ba ne ba ga al'ummanmu.
Ba daidai ba ne yunkurin waɗansu na ga sun cutar da sunna ko malamai da suke yin da'awar sunna. Kuskure ne. Kuskure ne. Malaman nan na ahlus sunna duka muna son su. Malaman nan na sunna duka muna ƙaunar su, duka malamanmu ne. Da na ɗan ɗin, da na nan ɗin, mu duk malami yana kira zuwa ga sunna, namu ne, muna ƙaunarsa, muna son sa. Amma daga ɓangaren su muna neman alfarmar su taya mu kiyaye alfarmar junansu. Idan ka halatta wa kanka mutuncin wani, kai ma fa kana halatta wa waninka mutuncinka ne. Malaman usul fiqh suna cewa addini mabniyun alal masalih. Addini akan masalih ake gina shi, fi jalbiha wa daf'un lil qaba'ih, kamar da Sa'id yake faɗa. Yana malaman usul suna faɗa wata ka'ida da take cewa daf'ul mafasid muqaddamun ala jalbil manafi'. Tun kuɗa barna shi ake gabatarwa akan janyo amfani. Kaddara abin da Malam Abdul Wahab ya faɗa da kuskure a ciki, amma idan ka fito ka aibata shi ka ce masa yayi ƙarya, barnar da wannan abin zai haifar, shin maslahar da kake son ka samar da ita da barnar wacce tafi girma? Barnar tafi girma. Ai mun yi karatun usulul fiqh ko? Ana amfani, ana duba misali a ƙarƙashin ta zaka ga Ibn Taymiyyah, ka kalli Maulidi da irin barnar da ke cikin Maulidi, amma Ibn Taymiyyah sai da ya ce wanda zaka hana Maulidi, idan ka hana shi zai je yayi barnar da tafi Maulidi barna, ya ce ba shi maulidin sa. Saboda shi addini yana buƙatar fiqhu da'awa. Amma mu ce komai zami ya zama mai zafi, mu ci mutuncin wancan, mu wulaƙanta wancan, mu ƙaryata wancan, alhali mu ma muna da kurakurai da tuntubai wanda mu ma za a iya ɗauka a ci mutuncin mu da su. Wallahi ba daidai ba ne ba. Wayannan al'amuran ba ma jin daɗin su, wallahi ba ma jin daɗi. Fatan mu a rufe ƙofar nan, wallahi aka buɗe ta da matsala. Amma kuma ba yadda za a yi a ci mutuncin malamanmu mai shiru, ba zai ba, ba zai taɓa yiwuwa ba, ba zai yiwu ba, ba daidai ba ne. Wannan yana da matuƙar muhimmanci mu kiyaye wannan. Ni abin da shi zai fushe da al'ummarmu, mu karantar da su addini, mu karantar da su addini, mu warware musu matsalolin da suke damun su harkar addini. Amma tsakanin junanmu mu ringa yaƙar junanmu, muna kunna fitina, bai daidai ba, bai daidai ba. Kowa yana da irin tasa matsalar, amma ba daidai ba ne ba kamar da taɓa wani ya zama shine wai abin da zaka kira a matsayin addini, ba daidai ba ne. Dan Allah ya kamata mu gyara wannan. Sannan yana da kyau mu fahimci wani abu guda ɗaya. Idan muka koma gefe ko ɓangare na waɗansu wanda na rantse da Allah jawabai za su zo ‘yan uwa. Duk wannan fitinar da take faruwa su suka kunna ta. Su ne kanwa uwar gami ta haifar da duk waɗannan fitintunu, wanda dama su hadafinsu shine me? Su cutar da malaman sunna, su ɓata musu suna a idon duniya. Kowa ya san su waye. Sun jima suna yin wannan shekara da shekaru, ba taɓa sauraron su ba, ba ta taɓa tasiri ba, dan ba su da kima da martaba idan mutane. Shine a yanzu suke ganin sun samu wata gada ko wata gaba da za su raɓe da ita su yi da nufinsu na cin mutuncin malaman sunna. Mun gano ku wallahi, mun gano ku wallahi, kuma za mu tona muku asiri billahi azim. Yanzu a duba kamar Malam Abdallah, Malam Abdallah Gadon Kaya, wai a ce wai baya karantar da aqida. Na rantse da Allah sama da shekara 10, shekara 10 ta wuce ta na yi karatun littafin na annabi Malam Abdallah. Sama da littafi nawa ne a ciki? Littafi 42 iya wannan na aqida. Wallahi a gabansa da karanta wannan littafin. Tun asali yana Jami'ul Mutun, aka zo aka yi updating sai dawo Dalilul Jami'ul Mufid. A hannunsa muke karatun littafin nan a karatun zaure da ake Asabar da Lahadi. Zaure ne ake yin karatu, zallar malamai ne a ciki. Na rantse da Allah babu dan jin wa'azi. Daga garuruwa ƙauyuka ake zuwa duk Asabar da Lahadi ake wuni ana karatu.
Ake wani ake karatu a hannunsa muka yi wannan karatun. Kai kuma ka zo ka ce baya karantar da aqida, baya karantar da aqida, ya karantar da mu wannan. Sannan mu ba malamin mu ba ne. Lokacin da Abdul Inyas ya zagi Annabi sallallahu alaihi wasallama a Kano, idan Malam Abdullah bai zama na ɗaya ba, zai zama na biyu cikin waɗanda suka yi masa raddi, suka yi wa takke suna Gafara Inyas. Sunan lecture sa da kenan. Ɗan uwa da yawa sun san lecture Gafara Inyas sunanta, wanda har a kwanan nan wani daga cikin dattijai arzai wanda iwa Malam Jafar wannan kazafi, sai da ya ambata ya ce ya furta da bakinsa cewa su ma za su janye maganganun da suke yi, haka su ma wanda suke lecture irin ta su Gafara Inyas ɗin nan suna so a dinga kiyayewa. Ya ishara da Malam Abdallah, ma'ana wannan lecture ta Gafara Inyas tana ransu. Wannan malamin za a kalla a ce ko a sati biyu sai wallahi a huɗu akan mimbari ya ɗauki Jawahirul Ma'ani ya karanta. Akan mimbarin Juma'a ya buɗe Jawahirul Ma'ani akan mas'alan nan ta Salatul Fatihi lima ugulika. Ba a fi sati biyu ba. Wannan littafin At-Tuhfatu Saniya bi tawdihi tariqati Tijaniya na Malam Dahiri Mai Gari, na rantse da Allah kafin na samu wannan original copy, wallahi al'azimu Malam Abdullah shine ya bani wannan copy, ya ba mu a zaure muka yi photocopy ɗinsa tun a wancan lokacin, sama da shekara 10 nake maka maganan nan. A gan shi At-Tuhfatu Saniya bi tawdihi tariqati Tijaniya, lokacin nuska guda ɗaya ce a hannunsa, ya zo mana da shi ya ce lallai lallai duk wani wanda yake karatu a wannan zaure sai ya mallaki wannan littafi. Muka yi photocopy sa a wannan lokacin. Daga baya kuma muka zo muka mallake shi asalin original copy ɗin. Dahiri Mai Gari duk abin da zaka faɗa kan ɗariƙar Tijjaniya yana bayan, wallahi al'azim yana bayan abin da yake cikin littafin At-Tuhfatu Saniya. Yanzu malamin da zai karantar da kai aqida ya ɗebo kayan aiki irin su littafin At-Tuhfatu Saniya ya baka, shine kuma wani zai fito gefe je baya karantar da aqida. Me zai karanta maka kuma bayan abin da ya karantar da waɗanda za su karantar? Ya karantar da waɗanda za su karantar. Me kuma zai yi? Burinka shine kai ka ci mutuncinsa, ka nuna wa duniya cewa ba mai mutunci ba ne ba, ka wulaƙanta shi. Me kai wa ɗariƙa da bai mata ba? Me ka faɗa akan ɗariƙa da bai faɗa ba? Kawai komai yana da mahallinsa ne. Ahlus sunna, ku gaya wa kanku gaskiya, ku ƙaunaci malamanku, ku daina faɗa da junanku, ku daina cin mutuncin junanku. Ƙalubalen da yake gabanku babba ne. Kuna da matsala da 'yan faira, kuna da matsala da 'yan tatsini, kuna da matsala da mutane da yawa wanda al'umma take buƙatuwa zuwa gare ku da malamanku. Lokacin ku tsaya ku ce za ku ruguza junanku ko ku dinga aibata malamanku bai yi ba. Kar ku yi, ba a yi, ba ku daidai ba ne ba. Mu gaya kanmu gaskiya. Sannan ba za mu lamunci cin mutuncin malamanmu ba. Wannan kowa ya san da wannan. Ba wani alƙawari tsakaninmu da wani akan wannan. Mu wanda ya taɓa malamanmu za mu ba shi amsa kan abin da iya malamanmu, ba za mu ƙyale ba. Don haka kar a yi, a daina. Mu in ba a yi ba, ba za mu yi ba wallahi. In ba a ce komai ba, ba za a je mu ba, ba ruwanmu, abu karantarwa mu ta ishe mu. Amma kar a buɗe ƙofar cin mutuncin juna. Su waɗancan da na mana ishara cewa su ne masu ƙoƙarin haifar da wa'annan barna, su wa'annan dama manhajin su ne. Su wa'annan dama kira na ma ba da su nake ba, inda dama su burin su ci mutuncin malaman ne. Wannan aqidar su ce, aikin su ne, yana daga cikin assignments ɗin da yake kansu. Ya zai a daina ganin mutuncin Malam Abdul Wahab, ya zai a daina ganin mutuncin Dr. Sani. Wannan aikin su ne, shi suke yi. Yadda ka san zaka zauna kai salati, su haka suke wannan aikin. Kawai Allah subhanahu wataala ya cire mutuncin su da kimar su a idan al'umma, shine yanzu suke ganin sun samu wani bango da za su raba da shi su dinga samun biyan bukatun su. Kuma in Allah ya da ba za su samu abin da suke so ba. Allah ba zai ba su nasara ba, Allah ba zai taimake su ba. Allah subhanahu wataala zai haɗa kan ahlus sunna. Allah subhanahu wataala zai kautar da duk wata barna, duk wata baraka da take ƙoƙarin tashi. Allah subhanahu wataala ya kiyaye mu, ya rufa mana asiri ga baki ɗaya, ya yafe mana dukkanin kurakuranmu, ya haɗa kanmu da na malamanmu. Allah subhanahu wataala ya nuna mana gaskiya, Ya ba mu ikon binta, ya nuna mana ƙarya ya ba mu ikon kauce mata. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.